Duk wanda ya ja da shi ce masa to ya bar. Gaskiya na gun Aliyu a tudu ko gangare, to waye gaskiya? Faɗan menene gaskiya?
عليك وعلى الملائكة المصدقين بك والحافين بقبرك. يا مولاي يا أمير المؤمنين، هذا يوم العهد وهو يومك، وباسمك وأنا ضيفك فيه وجارك، فأضفني يا مولاي وأجرني، فإنك كريم تحب الضيافة ومأمور بالإجارة، فافعل ما رغبت إليك فيه ورجوته منك بمنزلتك وآل بيتك عند الله ومنزلتي عندكم، وبحق ابن عمك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعليهم عليكم أجمعين.
Kowa da kowa. Ita wannan ni'imar ta hada da mutane, ta hada da aljanu, ta hada da dabbobi, ta hada da ko a ruwa suke ko a waje suke. Inda Allah ya siffantu da Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ni'ima ce. Mutum ya samu falala a wurin Allah, dabba ma ta samu, har ma kare shi ma ya samu, duk rahama ce a wurin Allah. To wannan ni'ima ce wacce kowa yana ciki. Akwai ni'ima ta biyu, wato ita ce ni'ima mutlika. Malamai suka ce ni'ima mutlika ita ce Allah ya zaɓe ka sai ya yi ka mutum. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Da Allah ya ga dama sai ya yi ka ko kunkuru ko wani wata akuya, kana gani a kama a kai a yanka a cinye nama. Amma sai Allah ya yi ka mutum. To a matsayin wannan abin da Allah ya maka sai ka gode wa Allah, Allah mun gode maka. Sai Allah ya zaɓe ka kuma sai ka zama musulmi. Kaga wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Za ka ga wani mutumin ɗazun nan su malam suke ba mu labari, an ce wai wani irin shirman nan da ake mana, wai wani yana zagin sahabbai, an kai ƙara wurin DPO, shi kuma DPO aljihun baya ne mai zub da kuɗi. Sai ya ce menene aka ce wayannan ne aka nuna yan uwa aka ce wai sahabbai suke zagi. Haka dai irin karatun nan na wawaye. Ya ce to eh wannan ba daidai ba, to a shigo da sahabban. Sai aka ce a'a ai sun mutu yau wajen shekara 1000 da wani abu. Get out from my sight. Tsara ganin wannan zance. To kaga wannan sai Allah ya yi ka kuma musulmi. Wannan ni'ima ce. Kaga da ya yi ka irin wancan aljihun baya shikenan. Allah ya kiyaye. Allah mun gode ma da kai mu musulmi. To akwai ni'ima khassa da Allah ya yi ka musulmi, ya yi ka mutum, ya yi ka musulmi, kuma sai ya yi ka muwali. Mai san manzon Allah da iyalan gidansa. To wannan jimla ta baiwa manzon Allah da iyalan gidansa wilaya ita ce ta shige wa musulmi ma duhu. In za ka yi maulidi ka ce ai maulidin annabi ne, sai a ce kai masha Allah. Ko mutum wucewa ya zo in dai musulmi ne sai ya tsaya. Musamman ma akwai wata ruwaya da ake cewa idan kana tafiya kaga dausayi na aljanna ka tsaya. Masana suka ce to wurin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dausayi ne, to sai kaga mutum ya tsaya. Amma idan an ce ana maulidi na wane ne? Na amirul mu'minin, kamar wannan wanda muke yi. In wani musulmi ya zo guri sai ce na amirul mu'minin, a yana da su Malam Bashir ne, ai na yan shi'a ne, mu ba ruwan mace. To wannan ba karamar ni'ima ba ce kasa Allah ya zaɓe ka. Ita ce ta huɗu. Kana ko kana tare da iyalansa. To musulmi da yawa wannan ba kuma laifinsu ba ne. Yau shekara 1300 da kusan 85 ake wata jumla wacce Yahuda suka ce kai ta yin ƙarya, alkalib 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 hatta ta kuna sidiq au kama qala. Yace ku tara mutane yau shekara 1300 da wani abu ana ta gaya mutane ƙarya, ana ta gaya da Ba. Duk littattafan da aka rubuta ba mun ce duka ƙarya ba ne. Amma abin da yake ciki shimcin gizo ne. Furafat ne. Da yake lokaci babu, bara an gaya muku ɗaya daga ciki. Wannan a gidan rediyo. Wai yana magana daraja. Wai ba mu iya ce wai mece ce? Ba kada da ƙarya ba, ƙarya kawai. Wai wata rana ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dubi sayyida ma'asuma yarsa. Bid'atun minni. Wai sai ce in ba ki da gaske ba, akwai wata mace a cikin garin da za ta riga ki shiga aljanna. Sai su ce la ilaha illallah. Wannan mace mace ce a littafin yake yana nan a rubuce, kuma kun riga ni makarantawa. Sai dai Allah ya taimake mu mun tsallake alfarmar sai. Sai dai sallama gidan matar, ita kuma abuciyar kitso ce. Ta ce na zo, ba ki ce za ki zo da ɗanki ba, kuma ban gaya mijina ba. Shi kenan sai ta ce to sai dai ki dawo gobe, tunda ni ce a kin yanke ke kaɗai. To da miji ya dawo sai ta ce da ta zo kuma sai ta zo da ɗanta Alhassan. Kin mata? Ta ce a'a, ai ban kai ba ta ce mun za ta zo da shi ba, kuma ni ban gaya ma ba. Kaga ba na yi ɓata ma ba. Sai ce to gobe ta dawo haiki mata. To da za ta dawo sai ta ajiye Alhassan, sai da ta shigo cikin gida sai ta ce a'a, ke ya kika yabo su duka, ni kuma ce ne za ki dawo da wannan guda ɗaya. To a sai dai ki yi haƙuri ki koma sai na gaya masa. Da ya dawo da mai sallama ya ce ya an gama kitso? Ya ce a'a, ai kuma da za ta taho sai ta dago 'ya'yan nata guda biyu, Alhassan da Imamu Husaini, sai ta shigo da su. Sai ta ce a'a, ai bata ce su biyu ba, kuma ban gaya ma ba, saboda haka kitso bai samu ba. Sai ce ke in kin Madina ta ɗebo ke ya mata kitso, kin san wace ce? Ta ce na sani. Da wai wannan ɗabi'a da take nuna a mijinta shine za ta riga 'yar manzon Allah shiga aljanna ƙurun kus. Yanzu wannan labarin ba da daɗi ba. A gurin wancan nan ai zai yi ba ya faɗa. Yanzu duk ba wanda zai tashi da wannan zancen. Kowa zai ji inda aka ji na za a bar mun kayana. Na faɗa ne domin wannan ƙarairayi da aka yi ta rubutawa.
Ba naka ba ne ba.
Ka gani? Aka yi ta faɗa. Saboda haka idan kana magana a kai, kada in ɗauke mu da wani zance, sai ni'ima ta biyar ita ce ta ƙarshe. Ita ce ni'ima khasatun khasa. Ga ka mutum, ga ka musulmi, ga ka muwali. Wannan ni'ima ta cika. To wacce ta fi ta ita ce khasatul khasa. Kai musulmi ne, muwali ne, kuma ɗan gwagwarmaya.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
Kamar yadda wani daga cikin almajiran sai Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya bayyanar da su a tsakaninmu. Sun je irin ƙasashen sai ya kama almajirin malam ɗin ya rungume ya ce wallahi ka caje min abin da ban gane ba yanzu. Ashe ni ma alfarmar siyasar nake ci. Ya ce a ba ma siyasa ba ce, aiki ne na manzan Allah aka ci gaba da shi. Na'am, Amirul Muminina ya yi gwagwarmaya wacce sai ya ɗora ma a kai. Da yake abin tsallan baɗake za mu rinƙa yi. Babu mamaki shekarar nan 1465 da kwana ɗaya tak Allah ya yi wa wannan duniya ta goma shi da haihuwar wannan bawan Allah. Na'am, ba wani kila ƙarafai shi aka wa sunnatar sun yadda an haifi Amirin Muminina ne a inda ba a taɓa haihuwar kowanne halitta ba har annabawa. Duk da yake nan yamu yamu ne, in a gangami ma ne wanda ke tuka ji su ko gaji wai ya fi annabi ba. Cewa aka yi ko annabawa. Inda wani annabi da aka haifa a cikin Ka'aba ne ma muke, in aka gaya mana mu ma sai mu zo mu faɗa. Amma yanzu abin da yake hannunmu, Amirin Mumini ne aka fara haifa a cikin dakilin Ka'aba, wannan ɗaki mai alfarma. Akwai ruwayoyi a na'ama Akwai kuma namu. Da talauci, ka san a nan ƙasar malamai sun iya kanikanci, idan ba ana so a mu a wulaƙanta ka sai a ce haka ga ɗan talakawa. Kai kuma sai ka ji irritated, ka ji ba daɗi. To wai talauci ne, a uzu billahi. Wai ya kama ta ba mai taya ta naƙuda, sai ta fito ta ma rasa inda za ta yi, shikenan sai ta zo Ka'aba kuma shikenan. A'a, ba haka ba ne. Ba naƙuda da ta kama ta. Ta zo tana daman ita mukhlisa ce, tana bautar Allah, tana zaga ɗakin Allah, tana yi wa Allah kirari. Ibada da man ta zo yi. Sakan gidan manzon Allah bai taɓa gangarowa ta hannun mushriki ba. Tana ita sai da Fatima, sunan mahaifiyar Amirin Muminina. Tana kewaye ɗakin Allah, tana yi wa Allah kirari. To tana wannan zagaye, ta yi shauri na ɗaya, ta yi shauri na biyu, ta yi na uku, a na bakwai in an gama za a je hijja makamu Ibrahim a yi nafila raka'a biyu. Wannan ita ce ka'idar tawafi tun zamanin wancan lokaci. To da ta gama sai ta ɗanci cikinta yana ciwo. Sai na bilbilin da sai suka saba a irin na wannan lokaci, sai ta zo jikin ɗakin ta jingina. Yanzu misali ga waɗanda suka je, ni dai alhamdulillah na fahara sai da na kwakwala na ga wannan ƙofar. Akwai ƙofa da ake ce mata Multazam, wacce ita ce wacce hukuma ta santa. To nan mutane ne Qurayshawa manya-manya, sai ta komo daga baya, cikinta yana ciwo, ta ji naƙuda, sai Allah ya sa aka fara ƙofar Ka'aba ɗin. Wannan ranar Laraba ya faru a wannan wata na Rajab. Da ta ga an buɗe ɗakin sai ta shiga inda nake ce muku na je na gani. To yanzu wannan labule da ake sawa ake rufe Ka'aba, idan ka je ka Ka'aba, Allah ya kai ku. Ba ku ce amin ba. Alfarmar malam, alfarmar Amirin Muminina, alfarmar malam Turi. Shikenan da in misali inda nake ɗin nan haka, to ƙofar tana daga can wacce aka sani, ma iya kiranta official ƙofa. Ƙofar Multazam sunanta, ita ma ana yin addu'a a gurin, Allah yana karɓa in kun je ku tsaya a gurin. To wannan ƙofar mutane ne a gurin. To da ta dawo daga baya, kamar nan ne inda su Sai Bashir suke, ba ƙofa, ƙofar ɗaya ce, sai katangar ta buɗe sai ta shiga ciki. To an da sun ɗinke ɗakin Ka'aba ɗin, sun ɗinke har gobe ana ɗinkewa, har gobe yana tsagewa. To yanzu da yake ana sa masa mayafi ana rufe shi. To akwai kyamara da ake sawa, ni kuma sai na ce sai na ga wannan ƙofar da Amirin Mumini na aka shiga aka haife. In kuka je ku samu leda baka, in kuka kifa kanku, in kyamara ta ɗauka duhu za ta gani, ba za ta ɗauke ku ba. To da kyamara ta ɗauke ni, labulen yana kamar haka. Dama an gaya mana idan ka miƙa hannunka daga ƙarshen katangar hannun dama, to ƙarshen hannunka na hagu, in dai babban mutum ne kai, to nan ne daidai ƙofar. Sai na ɗaga labulen bayan na kifa leda a kaina, sai na ɗaga na kutsa, sai na leƙa, sai na ga gashi nan a tsage. Na ce alhamdulillah, na yi addu'o'i, na yi wa malam addu'a, na yi wa iyayena, sannan kuma na yi wa sauran jama'a. Na ce kuma Allah ya kiyashe mu zaniya. Ka gani. Idan kun je, Allah ya kai ku, kada ku ce sai kun je kun ga wannan tsaga kai tsaye, kuma kar ku ɗau baƙin tsumma za a ganka a kyamara. Kyamara tana hangowa, wallahi kana fitowa sun san kai mawali ne. In ba a sa ba wallahi ne ke kaza su. Akwai wani duk da yake dai ba lokaci amma ko to shi kenan, to ba laifi, amma dai to shi kenan. To da ta haife shi ordinary ta san wannan, sai ta ga ya dafa hannayensa, ya fara sa na dama, ya sa na hagu, ya ɗora goshinsa a kan cikin ɗakin Ka'aba, ya ce Allahu Akbar, alhamdulillah.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad. Ta ɗauko goran nono ta Ce bismillah, ta ce a'a. Sai ya yi tsotsa ɗaya, ya yi tsotsa biyu, ya yi ta uku, sai ya cire kansa, sai ta sake kama masa ki. Kuma wani abun ban sha'awa, tun da ta haife shi ya ki buɗe idonsa. Ta ce to wannan bawan Allah ya haka? Sai ta ɗauke shi ta tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tana miƙa masa ma manzon Allah yana karɓa, sai ya fashe da murmushi, sai ya buɗe idanunsa ya kallaci manzon Allah, sai ya ce akhastani bin nazari wa akhastahu bil ilmi. Shi ya keɓance ni da gani, ba wanda ya fara gani a duniya sai manzon Allah. Wannan ma bata ishe ka ba. Billahi ladhi da kiristoci ne suke da Ali ko Yahudawa, kai da kaga biki. Amma saboda mun gamu da miyagun malamai, in kana magana Ali wai kamar bam ka riƙe, sai a rinka ja baya ana cewa ana yan shi'a ne saboda rage rabo. To shikenan, Allah ya haɗa mu a gaba da lokaci, amma dai to Allah shikenan, Allah ya karɓa. Assalamu alaikum.
Manzon Allah baya furci bisa san ransa sai abin da aka aiko masa. To Amirul Mu'minin shi ma a haka yake, baya furci sai abin da manzon Allah ya gaya masa, kuma duk abin da manzon Allah ya gaya masa shine gaskiya. Kuma Allah ta'ala ya sanar da manzon Allah dukkanin ilimi, manzon Allah ya sanar da Imam Ali alaihi salam dukkanin ilimi. Kuma Imam Ali alaihi salam bai taɓa saba wa Allah ba tarfata ainin, ko da sha'awa ma, ko bisa sha'awa, ko da zuci ce bari zuciyarsa ta raya, bai taɓa yi ba. Inda baya duk abin da ya faɗa gaskiya, inda manzon Allah duk abin da ya faɗa gaskiya ne, haka nan Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam duk abin da ya faɗa gaskiya ne, duk abin da Imam Ali alaihi salam ya faɗa haka ne. Wata rana yana tafiya da shi da wani sahabinsa, na manta sunansa, ko dai a Salmanu ko Abu Dharr Ghifari, suka fice ta gidan wata gidan tururuwai masu yawan gaske sun fito. Sai shi a wannan sahabin nasa yake cewa sarki ya tabbata, sarki ya tabbata ga wanda ya san adadinsu. Sai Imam Ali salam yake cewa kar ka ce haka, sai dai ka ce sarki ya tabbata ga mahaliccinsu. Yace wallahi na san adadinsu, na san maza a ciki, na san mata a cikinsu. Saboda haka al'amarin Imam al'amari ne wanda yake sai dai kamar da Malam Rabi ya faɗa, tabarruka mu zo mu ɗan kamci abin da muka kamfata, mu je kuma mu ci gaba da aiki da abin da muka ci. Wani in haka ne akwai sauran gyaran, ba mu fahimci abin da ya shafi maulidi ba. Saboda haka akwai buƙata, alhamdulillah, a wannan lokaci, a wannan nahiyar, a wannan ɓangaren, a wannan area, a wannan duniyar da muke cikin ta ta Najeriya yau ɗin nan, Allah ta'ala ya ba mu wanda zai nuna mana ayyukan Imamu Ali alaihi salamu a aikace. Idan muna karanta su a littafi ne ba mu gane yadda abin yake, wato Allah ba mu jagora gwarzo jarumi wanda shi yake nuna mana ɗabi'o'i da halaye irin na Imamu Ali alaihi salamu. Saboda haka me ya rage bi illa mai koyi da wannan bawan Allah, shine Sheikh sai Ibrahim Yakubu Al-Zakzaky. Wannan bawan Allah abin da duk isa ake ta tsare da shi, ni da a fahimta ta shi ne waɗannan makirce-makircen da waɗannan gwadaban da ya wani nuna yake nuna wa al'umma, wato makoma kyakkyawa, makoma wacce za ta zama ta amfane mu duniyar mu da lahirar mu, makoma wacce take ita ce za ta fidda mu daga cikin wannan ƙaiki da bala'i da musiba da suka cilla mu a cikinta. Waɗannan shakkencin da suke na kashe wannan abu da aka yi musu. Saboda haka kuma 'yan Shi'a za su ci gaba da haɗa kai da 'yan Boko Haram, wai za su ci gaba da kai hare-hare. Saboda haka ba da kuma yake cewa a watsa wannan maganganun. Duk inda aka ji bom ya tashi, a makaranta ne, ko a kasuwa ne, ko a asibiti ne, ko a coci ne, ko a barikin 'yan sanda ne, ko na soja, ko a wani matattara na jama'a, to gwamnati ce ta shirya wannan abu, kuma ita take kunshe da wannan abu. Allah ta'ala bai bar mu ba, kuma ba zai bar mu ba insha Allah ta'ala. Malam Zakzaky da suke tsare da shi, suke ganin ina tona musu wannan asirin, to wannan asirin nasu ina ci gaba da tonuwa ne, ba zai fito insha Allah ta'ala. Saboda haka yanzu wannan labarin da ya zo a can a century, a ƙarni guda ɗaya, mujaddadi ɗaya ake yi. Saboda haka Allah ta'ala ya ga dama ita sai mana wannan mujaddadi a wannan nahiyar tamu Najeriya. Kuma insha Allah ta'ala kun ci ƙarya, kun yi ƙarya, uwar ku ta yi ƙarya, uban ku ko iblis da ya ga bayan wannan bawan Allah. Saboda haka al'ada almajiran da kuka ɓoye, kamar inda sahibul asar wa zaman Allah ta'ala ya kawwana masa mabiya na'ibai 313, kuma ya ce a cikin littafin Shehu Dan Fodio yake cewa a kabarhum shine sai Ibrahim Zakzaky. To wannan bawan Allah da Allah Sanya shi zama shine mafi girma daga cikin nuwa na sahibul asar wal zaman. To idan har Jangwarzo sai Ibrahim Zakzaki, to haka nan malam Zakzaki yana da buƙatuwa zuwa ga malam. Insha Allah ta'ala, in Allah ya so ya, in Allah ta'ala ya yarda, Allah ta'ala sai ya dawo da malam Zakzaki, Sheikh Malam Turi ta inda yake. Malam Turi, malam Zakzaki a wanda sai Zakzaki ya banzan cutar da aka za ka cusa na batanci ga manzon Allah, yake ƙoƙarin sassake su, yake ƙoƙarin ya nuna a al'umma musulmi menene gaskiyar lamari, ya manzon Allah ma yake, ya ɗan gidansa suke, ya manzon Allah, manzon Allah adi ne kamar kowa, ko ba manzon Allah a'a, waɗannan abin da ake jingina masa haka ne. To wannan abin da shi malam sarki ya ɗauka kenan na ƙoƙarin ya fitar da waɗannan gurɓatattun abubuwan da irin su Ka'abul Ahbar, irin su Shaddadu, irin su wancananka, ba zan kama sunansa ba a nan, amma a can Allah sai da aka zo zai ɗora, zai faɗe su. To insha Allah ta'ala zai ci gaba da tona musu asiri, zai ci gaba da tantance su. Abun kunya, abun mamaki, daga cikin waɗanda suke kalubalantar malam sarki, wanda ma Ibn ya ce a kashe shi. Shekaran jiya na ji ka sai samu sauƙi, sai na ji shi ma ya ɗan saki ransa, ya ce shi sa ni ma na ɗan saki raina. Amma dai wanda za a tura su je su kare, Allah ya ba su nasara, Allah ya bai mana da gaskiya. To gaskiya ɗaya take, kuma har da babaran nan kun ji abin da yake cewa sanda ake yake faɗin wani shirme shi sarkin gida na Imam Hassan ɗin nan, sai yake cewa wai su ma suna yi, ko ba ku ji ba? Yace wai su ma suna yi wa 'ya'yansu, su ma suna yi. To kai mun ka shi yana bin 'ya'yansa ne dama, ko yana bin 'ya'yansa ne maza, ko yana bin 'ya'yansa mata. Dan ba haka ba, yaushe ne za a yi danganta wannan ga ya halitta ka ce wannan ba na ba ne kuma kuna yi? Haka wannan abu ne wanda yake lalataccen abu, wanda kuma bai kamata mutum mai hankali a ce yana yin wannan abun ba. Insha Allah ta'ala, a roƙonmu ga Allah ta'ala ya gaggauta kwato mana jagoranmu sai Ibrahim Zakzaki a cikin koshin lafiya da aminci. Haka mai ɗakinsa Malama Zinat, Allah ta'ala ya sama ya bata lafiya, Allah ta'ala ya sauke mata abin da yake damunta, Allah ya kwato mana su cikin izza da karanci. Haka shehin mu Malam Muhammad Mahmud Turi, Allah duk inda yake muna roƙonka dan sunayenka masu tsarki, dan Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala ya dawo mana da su. Dukkanin almajiran malam Zakzaki wanda ba mu san da suke ba, Allah ka san da suke, ka dawo mana da su. Allah ko an kashe su kamar da aka kashe malam Zakzaki, ka dawo mana da shi. Allah ta'ala, wa ma zalika alayka bi aziz, ka dawo mana da malam Turi, ka dawo mana da sauran duk wanda aka kashe. Duk wanda aka kashe ma, in an kashe shi ma, Allah in dai malam Zakzaki yana da bukatuwa zuwa gare shi, Allah ka dawo masa da shi. Allah duk wanda yake da hannu a cikin wannan, tun daga kan Salma ɗan Salma na Saudiya da wannan shugaban ƙasar la'ananne wawa wanda bai san me yake ba, sakarai su durkudu kan
Matashin muna sa ran ya bashi irin wannan tarbiyya din da kulawa din da karatu, wataƙila da sana'a kai in ta kama ma har da aure din. Yau to wannan shine fatan mu. To kuma inda za mu yi haka da za a gane wannan idea din, ina ganin za mu yi maganin abubuwa da yawan gaske. Kawai in an haɗa din, shi ya zama kawai yaron kulawa wancan ne. Har ma muke cewa za mu duba shekara mai zuwa idan ta zagayo, in muka ga yaron bai gyaru ba, to za mu ce wanda muka ba amana bai kula da amanar ba. Amma fatan mu shine, kamar na sa ko wani dan uwa sai wani niga niga da muka haɗa Mallam Abdulkadir da shi. To muna sa ran insha Allah kafin shekara mai zuwa mu ga ya zama bawan Allah shi ba. Akwai Malam Bashir da muka haɗa shi da wani Ibrahim, shi ma muna sa rai, kuma malam har ya karɓi lambar waya da sauransu. Kuma na san dama gidan malam akwai ma wanda za a ƙara da zuwa, don muke cewa Allah ya shekara mai zuwa a sami irin wannan. So wannan shine muka mun duba mutane, akwai su injiniya, su Babar Kwai, su Malam Hamza. Gaskiya mun duba da'irin ne gaba ɗaya kawai, duk yan uwa da muka sani, su Malam Awal Godiya, duk mun rarraba ne. To yanzu ga Malam Rabi ma, shi ma ina san insha Allah za mu samu wani shi ma mu samu mu haɗa masa, mu ba shi alinsa. So muna fatan iyayen su yi abin da ya kamata, su ma kuma yaran su yi. So da Allah kuma ragowar harkoki muna fatan a ɗora ai wannan kama duk za mu bayar insha Allah, duk za mu bayar. Muna fatan ya zama na an yi extending din abin, ragowar maulidai da za a yi na harkoki ya zama da dai an je an yi haka din, zai taimaka mana ya rage mana irin yanayin da ake cikin rashin tarbiyya da ake ta ƙoƙarin ganin an wannan insha Allah.